Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɗazu na gama yin bidiyo akan cewa Transocean scam ne, kada kowa ya saka kuɗinsa. Sun fito kwana 3 daga yau, sun fito kwana 3 yau da fitowarsu. Suna claiming cewa minimum withdraw akan ₦3,000, sannan kuma za a baka kusan, ina ganin, 20% na investment amount naka within 5 days, within 6 days za ka iya cire kuɗinka. Cikin kwana 6 za ka iya cire kuɗinka duka. Sannan withdrawal nasu ba charges, sannan kuma ba za ka yi withdraw ba sai kuɗinka ya kai 3,000. Sai nake ce muku duka wannan platform ɗin scam ne da kuke gani, duka mutum ɗaya ne ke fitar da su. Yanzu ya ƙara fitar da wani mai suna Sunko, amma yanzu bari muku bidiyo akan shi ku lura. So gashi, indai har ka tabbatar ka kalli bidiyon ɗazu wanda na yi akan Transocean, za ka ga dukkan abubuwan da suke displaying a nan wurin dukkan abu ɗaya ne da shi Transocean ɗin. Amma shi sunan wannan wai Sunco, Sunco, ka gani suna ne kawai ya canza masa, da kuma wannan registration bonus. Registration bonus na Transocean za ka ga ₦500 ne, a wannan kuma za ka ga ₦200. Idan ka yi scrolling zuwa ƙasa za ka gani dukkan abin da yake cikin wancan tsarin shine yake cikin wannan tsarin. Kaga a nan wurin idan ka yi investing misali, ya nuna cewa ka investing 4,000, za a ke baka 400 naira, ₦400, 10% kenan za a ke baka. Cikin 10 days za ka cire kuɗinka. Sun ɗan canja tsarukan ne kawai, sun ɗan canja tsarukan, komai da komai shine irin na ɗazu. Sunan ne kawai suka canja. Wannan ma sun zo su yi scamming ɗin mutane ne. Na baku kwana 2 zuwa kwana 3 za ku neme su ku rasa. Ko da ka sa kuɗinka da sunan cewa yau suka fito za ka ci moriyar abin, ba za ka ci moriyarsa ba. Ku duba da kyau. Idan ka zo ka shiga nan wurin, ka je ka shiga about us. Sorry, bari ya loading. So ka gani duka ɗazu na shigo nan wurin, idan kuka lura da Transocean ma dukkan abu ɗaya ne yake tafiya. Idan ka zo ka shiga cikin about us ɗin nan, za ka ga dukkan abin da yake bayyana a cikin na Transocean ɗin ma shine yake bayyana a cikin wannan. Duka abu ɗaya ne. Just kawai sun yi editing suna ne da waye waye. Sannan kuma bari in tafi Telegram channel nasu na shi Transocean ɗin ku gani. So gama a cikin Telegram, idan ka zo ka shiga Transocean VIP group ɗin nan, gashi nan dai a cikin Telegram group nasu ne. Idan ka lura za ka gani sun yi tallan LB Finance. Ka gani gashi ga group ɗin, ga kuma registration link ɗin. Wai kuma suna claiming cewa Transocean best platform waye waye waye. Gashi kuma suna tallan wani wannan. Ga wanda ya san harkan platform ya san cewa ba zai yiwu a yi posting musu ko da link na group ba, balantana na wani platform a cikin group nasu. So amma ka gani inda za ka gane duka mai mutum ɗaya ne mai wannan platform ɗin. Gashi nan ka gani LB Finance, suna tallan LB Finance. So ka duba da kyau. Ka gani LB Finance. So idan ka yi duka har ka kawo nan wurin duka za ka gani dukkan platform mai ƙirƙiran wannan platform ɗin duka mutum ɗaya ne. Saboda haka da Allah jama'a muna so ku kiyaye ne, ku daina sa kuɗi a cikin wannan. Idan kuka daina sa kuɗi hakan zai sa a daina yin platform mara tsari. Hakika kasuwancin platform kasuwanci ne mai kyau. Dan kuma idan kuka duba a previous video na na baya za ku gani akwai platform da wasu ma mun yi wata 3 da su, wasu mun yi wata 4 har wata 8 akwai platform waɗanda muka yi da su. So idan dai za mu ci gaba da depositing kuɗi a cikin wannan platform ɗin, ƙananun ƙananun platform ɗin, so waɗanda suke yin manyan ma za su daina ƙirƙiran manyan platform ɗin su koma ƙirƙiran ƙanana, tunda zai zama cewa ana samun kuɗi ne da su. Saboda haka da Allah a kiyaye abin da muke so.